Zaliha, lafiya me kuma ya faru shi? Shi ne ya miki me? Yana nan a fada?
Nan matan nan Allah ya saba wani gumin ta haɗa ba. Dan matan nan hukuma ce. Allah ya bata miji mai haƙuri kawai shi yasa.
Shigo mu je, shigo, shigo. Ai ba zai yiwu ba.
Wani mai ƴar mutane taimaka kama ta kada ke ta.
Hajiya, wallahi talla.
Rufe min baki. Ha! To bari ka ji. Ba jaka aka auro maka ba da zaka kama ƴar mutane ka dinga narka sai ka ce wata jaka. A kan me?
Hajiya, abinci na ce ta kawo min. Shi ne ta kawo min kayan miya ta ce in ci. Na yi mata magana ta dinga gaya min baƙaƙen maganganu, ta ce da ni dabba.
Kayan miya ta kama miya aka ta kai min abinci, a ina ta same shi?
Hajiya, kar ki gasgata abin da take gaya miki. Zaliha ta canja ba kamar yadda kika santa ba.
Ba wani nan Allah Umma shine ya canza. Yau ne fa kaɗai na gaya miki irin cin mutuncin da wallahi Umma abin ya fi ƙarfin wata ne da shi ba ma zaman lafiya, na rasa me na mishi ya tsane ni. Ina gani kawai Umma don bana aihuwa ne shi yasa yake mun wulakanci. Ai zama Allah ne yake bayarwa ba ni ba. Idan ka gaji da ni kawai ni ka sauke mu in tafi gidanmu.
Haba Zaliha, me ne irin wannan maganganu?
Ai ba zan rasa wanda zai aure ni ba wanda zai zauna da ni tsakani da Allah.
Kin ga ya isa haka, kwantar da hankalinki, ya isa haka. Ya isa haka. Kana ji na ko? To ban auro maka ƴar mutane don ka sa mata hawan jini ko ciwon zuciya ba. Ko kuma ka kama ta kai ta duka kamar jaka ba. Ka ji ko?
In Allah ya so haka ba zai ƙara faruwa.
To Allah ya yarda. Na fi son ku zauna lafiya cikin aminci. Ba na son ƙara jin makamancin irin wannan, ka ji ko? Ke kuma kan kuma ji. Dai?
Zaliha, ki ji tsoron Allah. Ki sani haƙƙin da nake da shi a kanki ya fi haƙƙin iyayena da suke da shi a kanki. Kuma biyayya da kike da yake kyautata wa iyayena ba shi ne a haƙu ba. Biyayyar da za ki yi min ita za ta sa ki sami yarda Allah.
Nafisa, na san kowane ɗa namiji burin fatarsa a duniya ya samu mace kamar ki, mai nutsuwa da hankali kuma wacce dai kai daga gani ka san ba matsala ne da ita ba. To, Nafisa, kamar dai da kika san gashi Allah ya haɗa mu ya haɗa zukatanmu, gashi kuma har maganar aure zai kankama. Ko me zaki iya cewa ke a naki batun?
Allah ya haka yake. Au, okay. Ba ka tambaye ni ba. Wai wace ƙasa ya kamata mu je ne in mun yi aure?
To yanzu. Yo, Nafisa kenan. To dai magana gaskiya, ƙarya da ciwo. Amma ni da kike kallo, ko nan Nijar da muka fi kusa a mota akan iya tafiya a mota, wallahi ban taɓa zuwa ba. Bare kuma in ebe ki in wata ƙasar zan yi da ke. Bayan aure sunna ne, rayi sunnan manzon Allah za a yi.
Taɓija. Ashe kwata-kwata ma baka kan sabis kai? Kwata-kwata baka kan network, baka san abin da yake faruwa ne, baka sanin abin da yake faruwa a cikin gari.
Network. Network. To, shi kuma mutum ashe akwai wani network ɗin da yake iya hawa ke. To, ɗaura ni akan network ɗin in gani.
Duk wanda za a bikinsa sai an fita waje. Ƙawaye na kabba wacce ba aka tashi bikinta ba su fita waje ba. Ƙasashe suke zuwa, ina santi ina cewa ni ma lokaci na zo, sannan ka ce min wani wai ba wai kai ko Nijar ma baka zuwa, a'a Zandar.
To, ƙawayenki wala Allah Allah ya yi su mazajen nasu da arziki. Kin ga ki haƙuri in raye sunnan manzon Allah zaki ki haƙura kiraya, amma maganar tafiye tafiye ina ni ina wani maganar ɗauke ki ni da babu inda na taɓa. Ƙarya zan miki.
Wai da gaske kake ko kuwa?
A ƙwarai kuwa, da gaske nake wallahi.
To gaskiya da sake kama canza tunani. Taɓija.
Kamar ya? Nafisa, Nafisa ya haka? Kan banza, yarinya ki riga wani maganar network. Ni wani irin network ne ba ni da shi. To layuka na biyu, kullum akan network nake, kiya wani maganar network, mu za ki ga wani network. Na san tana so na ma, in da fushin ta dawowa za ta.
Mako mai zuwa a BAZATA.
Me ka gishiri kuma cikin shayi? Ki ji tsoron Ubangiji bisa ga abubuwan duk da kike min a cikin gidan nan.
To wai sai me in ka sani? Ai na san ka sani dama.
Jikin mutum saboda biyan wasu buƙatu nasu. Yau idan aka waye gari aka ce ga gawarki can a ƙasa, babu wasu sassa ko wani ɓangare na jikinki,